Da suka gabatu na wannan aya ta innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kafirai da Allah subhanahu wata'ala yake bayani akan su sun kasu kashi biyu. Akwai kafiran da sun kafirce ma Allah a matakin farko, sannan suka saurari maganar Allah, wato shiriya, suka anshi addinin Allah karɓa ingantacciya da kyakkyawar fitirar da Allah subhanahu wata'ala ya kage su a kai, sai suka anshi imani, suka yi imani da Allah. Akwai ɗayan nau'in na kafirai, su ne kafiran da suke fa'idantuwa da kafircinsu da kuma zaluncinsu, da yadda suke cin dukiyoyin mutane ba tare da haƙƙinsu ba, da sauran miyagun ayyuka da suke aikatawa, wanda waɗannan kafirai sun tabbatar da cewa idan suka anshi imani, to wannan matsayi da dukiya da suka tara ta ƙazantacciyar hanya da zalunci, imani zai kau da wannan ya tabbatar musu da adalci. Sai suka ƙi, suka yi girman kai, suka nisanci imani da addinin Allah. To misalin irin waɗannan da makamantansu, gargaɗin mai gargaɗi ko rashin gargaɗin mai gargaɗi ba zai amfana musu komai ba, domin ba za su yi imani ba da dukkan abin da aka je musu da shi. To dangane da abin da ya shafi saukar wannan aya ta innal lazina kafaru sawa'un alaihim, akwai zantuttukan malamai guda huɗu, amma zance mafi rinjaye a cikin zantuttuka shine wannan aya ta sauka ne cikin al'amarin abin da ya shafi mushrikan Larabawa, kamar su Abu Jahalin da Abu Talib da Abu Lahabin da wasunsu daga cikin waɗanda ba su musulunta ba, kuma ya riga ya gabatu a cikin ilimin Allah cewa ba za su yi imani ba. Malam ya ce wa qad kataballahu ta'ala alaihim zalik, wanda haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta musu hakan, wato rashin imani. Sawa'un alaihim, yanzu daidai ne su a wajensu, inzaruka, gargaɗinka, wa adamuhu, da rashinsa, fa innahum la yu'minuna bima ji'tahum bihi, ba za su imani da dukkan abin da ka je musu da shi ba. To wannan bayani shine kusan a ce al-mu'tamidu alai, shine abin da za a dogara a kansa kuma ake dogara a kai dangane da sababi na saukar wannan aya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladzina haqqat alaihim.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah yake cewa innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbik, lallai waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a gare su, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, walau ja'atuhum kullu aya, ko da dukkanin ayoyi za su je masu, hatta ya rawul azabal alim, ba da za su yi imani har sai sun ga wannan azaba mai raɗaɗi. Malamai suka ce abin da ake nufi kalimatu rabbik a wannan aya shine kalimatul azab, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fassara wannan jumla da wata aya ta daban, inda yake cewa afaman haqqa alaihi kalimatul azab afa anta tunqizu man finnar. Allah yake cewa shin kana ganin wanda kalmar azaba ta tabbata a kan shi, za ka iya tsamar da wanda yake cikin wuta? Malamai suka ce ya'ani ha'ula ilahumun nar intaha amruhum wala yumkin an yunqizahum. Su wayannan kafirai al'amarin su ya ƙare, babu yadda za a yi a tsamatar da su daga wannan azaba. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fi haƙƙil mu'anidina min ahlil kitab, lokacin da yake bayani dangane da abin da ya shafi Al'amari na masu taurin kai daga cikin ahlul kitab, inda yake labarta mana kamar yadda malam yake cewa wala in ataita allazina
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Allah subhanahu wa ta'ala yake labarta mana cewa masu taurin kai daga cikin ahlul kitab, da za ka je masu da dukkanin ayoyi, Allah ya ce ba za su taɓa bin addininka ba. Ai, inna man kataba Allahu alaihi shaqawa, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta masa taɓewa, duk wanda Allah ya sa zai hallaka zai taɓe, malam ya ce fala mus'ida la, babu wani wanda ya isa ya datar da shi. Wa man adallahu, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓatar da shi, fala hadiya la, babu wani wanda ya isa ya shiryar da shi. Domin ɓata da shiriya, datarwa da taɓarwa gabaki ɗaya a hannun Allah subhanahu wa ta'ala suke. Don haka Allah yake wannan bayani ga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wanda Allah ya taɓar babu mai datar da shi, wanda Allah ya ɓatar babu mai shiryar da shi. To don haka fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin, kada ka ɓata lokacinka da rayuwarka akan ganin sai sun yi imani, aikin banza, domin ba za su yi ba. Wa ballighum risala, abinda kaɗai za ka yi isar musu da saƙon. Famanista jaba, duk wanda aka yi sa'a a cikinsu ya karɓa, falahul hazzul aufar, to yana da cikakken kaso na daraja da alkhairi. Wa man tawalla, duk kuma wanda ya juya baya, Allah yake gaya wa annabi cewa fala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki akan su dan sun ƙi karɓan daidai ko dan an musu wa'azi sun juya baya. Wala yuhimmannaka zalik, kar hakan ya dame kai tada maka hankali. Fa innama alaikal balagh wa alaina hisab. Allah yake cewa abinda muka ɗora ma kaɗai a matsayinka na ɗan aike shine albalag, isarwa. An karɓa ba a karɓa ba, babu ruwanka, kai dai ka isar da kyakkyawan uslubi, to ka gama naka. Wa alainal hisab, ƙididdiga da bayar da sakamako, in ji Allah ya ce shi kuma wannan namu ne. Wannan aya tana cikin suratul Ra'ad, ita ce aya ta 40. Allah ya ƙara cewa innama anta nazirun.
إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada wa annabi cewa lallai kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi. Allah shi ne wakili a bisa dukkan komai. Waɗannan bayanai da suka gabatu da waɗannan ayoyi guda biyu, ba wai Allah yana bige gwiwar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne akan da'awa da yake ya daina. A'a, malamai suka ce wannan tasliyatun minallahi li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wato lallashi ne daga Allah da yake yi wa manzansa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kamar yadda Aliyu ɗan Abi Talha yake cewa daga Ibn Abbasin, inda Ibn Abbasin yake bayani akan wannan aya ta innal lazina kafaru sawa'un alaihim, qala Ibn Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yahrisu an yu'mina jami'un nas, yana kwaɗayin yaya za a yi kafatanin mutane su yi imani, wa yutabi'uhu, kuma su zo baki ɗayansu su yi masa biyayya alal huda, akan shirya. Wannan shine abin da annabi yake da kwaɗayi ta fuskar al'ummar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake su ne al'ummarsa. Dalili kuma da yake nuni akan haka shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Da yake cewa afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da manzo, shin kai ka zamto wanda kake takura, kake matsa mutane akan kowa sai imani? To idan haka ne, to sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba annabi labari kamar yadda Ibn Kasirin yake cewa fa akhbarahu Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba annabi labarin cewa annahu la yu'minu, cewa babu wani da zai imani a cikin al'ummar ka kakkaf, illa man sabaqa lahu minallahi sa'ada, sai wanda rabauta daga Allah ta riga ta gabatu gare shi fi zikril awwal, tun alahul mahfuz. Wala yadillu, kuma babu wani wanda zai bata a cikin wannan al'umma taka baki ɗaya, illa man sabaqa lahu minallahi shaqawa fi zikril awwal, sai wanda taɓewa ta riga ta tabbata a gare shi tun a ambatan farko, wato tun alahul mahfuz. Kenan an gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bayani ne dan a yanke tsammanin annabi da yake da shi akan waɗannan kafiran cewa lallai sai ya ga sun yi imani. An yanke tsammanin sa ne ta yadda kada ya dinga cutuwa, yana wa'azi yana nasiha ba sa karɓa, hakan sai ya haifar masa da damuwa. To gudun kada ya dinga cutuwa sai ake masa bayani dangane da halin waɗannan kafiran da kuma abin da yake kasantacce tun a zikirul awwal, wanda malamai suka ce fa innal ya'asa ihdar rahatayn, yanke tsammani ɗaya ne daga cikin hanyoyi guda biyu na samun hutu. A lokacin da mutum yake neman wani abu, to mutum baya kwance ɗamararsa sai ko dai abin da yake nema ya kai ga gaci ya same shi, ko kuma ya zama an tabbatar masa wannan abin ba zai same shi ba, kaga an yanke tsammaninsa. Shi sa malamai suka ce fa innal ya'asa ihdar rahatayn, yanke tsammani akan abin neman mai nema hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun hutu, zuciya ta samu natsuwa dangane da abin da mutum yake tunani akan wannan abin da yake neman sa. Amma hakan ba wai ana ba kafirai uzuri ne akan kafircinsu ba, ko kuma ana yankewa annabi tsammanin cewa idan ya yi da'awa ba za a karɓa ba don haka ma ya bari. A'a, ana bayani ne akan waɗannan kafiran da Allah ya riga ya tabbatar da ba za su yi imani ba. Don haka kada annabi ya damu don ya kira su ba su ansa ba, don sun ƙi bin addininsa ko don sun masa raddi. Domin akwai kafiran da ya riga ya gabatu a cikin ilimin Allah cewa ba za su yi imani ba. Don haka mai annabi zai yi ya isar, wanda ya ansa falahul hazzul aufar, wanda ya juya baya kuma annabi kada ya ɓata lokaci a kai. Kenan wannan da ni da kai da ire-irenmu ana alamta mana cewa namu kaɗai shine wa'azi, namu kaɗai shine bayani, tunatarwa. Amma gam da katar ka datar da mutum zuwa ga abin da yake shine daidai ya aikata shi, wannan na Allah subhanahu wata'ala ne. Idan ka isar, to ka sauke nauyin da yake kanka, kuma ya zama isarwar an isar ne da uslubi kyakkyawa. Wannan shine abin da kusan wannan aya da ayoyin da suka biyo baya da irin bayanan da malamai suka yake alamta mana. Kenan sai mu fahimta a nan, idan ya zama akwai mutumin da iza kana la yash'uru bil khawf inda al mau'iza, mutum ne baya jin tsoro ko fargaba ko ɗar a cikin zuciyarsa yayin da ake masa wa'azi, wala bil iqbali ala Allah ta'ala, kuma sa'ilin da ake masa gargaɗi baya barin ɓannar da yake ya dawo ya tinkari Allah kai tsaye. To lallai irin wannan mutumin yana daga cikin mutanen da ake ganin akwai wata shubuha ta irin kafiran da koda an musu wa'azi ba sa wa'azantuwa da wa'azin, kuma ba sa gargaduwa da gargaɗin da ake masu. Allah ka tsare mana imani. Idan muka waiwayi wannan ayar ta innal lazina kafaru, mu ɗauki jumular da Allah subhanahu wata'ala yake cewa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Malamai suka ce Wannan jumla ta a anzartahum, alarammomi masana Alƙur'ani sun karanta a anzartahum da ƙira'o'i daban-daban har guda shida. Sannan wannan hamza ta farko da ke cikin a anzartahum, masana suka ce hamza ce da ta zo istifhamiyya amma littaswiya, ta zo ne da nufin daidaita tsakanin al'amura biyu, wadda hakan yake tabbatar mana da cewa hum kuffarun fi kilal halaini, wato su waɗannan kafiran suna nan fa a matsayinsu na kafirai a waɗannan halayya guda biyu, halin an musu gargaɗi da halin ba a yi musu gargaɗi ba, suna nan ba za su canza ba. Domin lafazin sawa'un shi ma yana tabbatar da haka, domin lafazin sawa'un suna ne wanda ya zo da ma'anar al'istiwa, wato daidaituwa, wanda ake amfani da shi wajen siffanta kafiran da wannan siffar, kamar yadda ake amfani da masdari wajen siffanta wani abu ko aiki da nufin nuna kaiwar makwarar wannan abu, kamar yadda aka yi a cikin wannan ayar. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi ko ya buga misali a cikin waɗansu ayoyi daban a cikin Alƙur'ani, wadda Allah yake cewa ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. A wata ayar kuma ta daban Allah yake cewa fi arba'ati ayyamin sawa'an lissa'ilin, bi ma'ana mustawiya, wato mai daidaituwa ne a gare su. In ya zama wannan ita ce ma'anar, to kamar a ce ne innal lazina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, mustawin alaihim, yana daidaituwa a gare su, in zaruka wa adamuhu, gargaɗinka da rashin sa ba za su taɓa yin imani ba. Don haka ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafi wannan maganar da faɗinsa da ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Domin jumlar la yu'minuna jumla ce, in ji malamai masana tafsiri suka ce, ta zo ne domin ta ƙarfafi jumlar da ta zo gabaninta. Malamai suka ce wal inzar huna, abin da ake nufi al inzar, wato gargaɗi, huwa al i'lamul maqrun bit takhwif min iqabillahi bizajri anil ma'asi, wato shine an karaswa wadda yake haɗe da tsoratarwa daga azabar Allah ta hanyar tsawatarwa daga nisantar laifuffuka. Amma kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne kuma mai bishara. Mai gargaɗi ne ta hanyar da yake bayyana ababen da suke iya ɓata rai ta fuskar kafirai, sannan kuma mai bishara ne da ababen da ke iya faranta rai ta fuskar abin da ya shafi muminai. To me yasa a nan aka siffanta manzo sallallahu alaihi wasallam da inzar, ko aka yi amfani da lafazin inzar a nan ba yi amfani da lafazin bishara ba? Malamai suka ce an ambaci al-inzar huna dunal bishara li'anna ta'asir al-inzar fil fi'li wat tark aqwa min ta'sir al-bishara. Wato tasirin da gargaɗi yake da shi a wajen sanya a yi aiki ko a wajen hana wani al'amari faruwa ya fi ƙarfi fiye da bishara idan aka yi. Ɗauki misali, yaro ne ya zo wucewa, ka ce wane kakka tsallaka, zan baka abu kaza na daɗi da murna da farin ciki. Ba zai ja birki ya tsaya ba kamar idan ka ce in ka sake ka tsallaka sai na bulale ka, take yanke zai take ta nan, ba zai ƙara matsawa ba. Kaga tasirin gargaɗi wani lokaci ya fi ƙarfi fiye da tasirin bishara ga wanda ake so ya hannu akan abin da ake so a hana shi. Malamai suka ce yadda ɗan adam yake shagaltuwa ko yake ƙoƙarin ganin ya kawar wa kansa abin da za su iya cutar da shi ya fi fiye da yunƙurin da yake yayin da yake so ya jawo kansa ababen da za su amfane shi. To wannan fage na wannan aya ta innal lazina kafaru fage ne wanda yake na mubalaga, domin fage ne da ake bayani akan kafirai kuma ake so su bar kafircin. Don haka ambatan gargaɗi a nan Malamai suka ce aula, shi yafi dacewa. Wa fa'idatul inzar, fa'ida da ke cikin gargaɗi shine malamai suka ce husulu sawab, shine samun sakamako mai kyau ga wanda ya yi gargaɗin, ma'a ilzamil hujja, tare da tsaida hujja ga wanda aka yi musu gargaɗi. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce alaihim. Kun fahimta? Hujja ce mene? Alaihim, a gare su. Walam yaqul, Allah bai ce alaika, a gare ka ba ko a kanka. An fahimta? To da Allah subhanahu wata'ala ya gama yi mana bayani akan waɗancan kafirai da ba za su yi imani ba a cikin wannan ayar da muka ji, to kuma a cikin aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala sai ambata mana waɗansu turaku ko waɗansu ababe waɗanda su ne suka zama matsala ga waɗannan mutanen da ba za su yi imani ba, wadda a aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala yake cewa khatamallahu.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.